Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Tsadar rayuwa ta sanya al'umma wasu sassan Najeriya fara amfani da wasu nau'ikan kayan abincin da ba su saba da su ba. Masu zanga-zanga a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun kona tutocin ƙasashen yammaci bisa zargin su da goyawa 'yan tawayen M23 baya. Hakanan za ku ji cewa wakilan al'ummar Falasɗina sun buƙaci alƙalan kotun na Majalisar Ɗinkin Duniya da su ayyana mamayar da Isra'ila ke a yankunan su a matsayin haramtacciya. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Tashin farashin kaya, musamman na masarufi da kayan abinci a Najeriya, ya tilasta wa dubban 'yan ƙasar komawa ga cin wasu nau'ikan abinci da jama'a ba su saba da su ba. A ci gaba da rahotannin da muke gabatar muku kan tsadar rayuwa da kuma hauhawan farashin kayan abinci, wakilinmu na Bauchi Ibrahim Malam Goje ya aiko mana da wannan rahoton wanda ya ƙunshi yadda wata mata ke amfani da shuri wajen tonon shuri don samun abinci. Ga dai rahoton nasa.
Wannan baiwar Allah da ta tsinci kanta cikin wannan hali ta yi min bayanin yadda take samun abinci ga iyalanta a kullum.
Ba yanzu ka gani ɗin nan a jeji nan, to wancan irin da ka gani daga wannan rami tururuwan nan na ɗebo irin dawan nan, gashi da kasa in na ɗeba ɗaga abin nan ɗin shi in sheke.
Sheke
To sauran ɗan abin da na samu in je in wanke in shanya, sai in nika da yara, sai mu ci. Gobe kuma sai in sake dawo.
Tsadar kayayyakin ta kai abin da ake kira farashin yau daban na gobe daban ga magidanta masu zuwa cefane, kamar yadda Malam Ibrahim Chindo, wani mai ƙaramin ƙarfi, ya shaida min.
Na ɗaya, gero muna nomawa ne a ƙasar nan, muna noma dawa a ƙasar nan, muna noma shinkafa a ƙasar nan, muna noma gyaɗa a ƙasar nan, muna noma masara a ƙasar nan. Amma yau in ka sayi masara ₦750, gobe ka je ka samu ta koma ₦800. Ina ake samun wannan ƙari?
A mahangar ƙwararru da ke sharhi kan harkokin tattalin arziki irin su Malam Umar Shira, ya dace gwamnatin Najeriya ta zabtare kudade da take caja daga hannun talakawan ƙasar don rage musu raɗaɗi.
Kamata yanzu duk asibitocin gwamnati a jiya ce suna rage kuɗin zuwa asibiti. Dukkan makarantu su rage da kashi 50. Gwamnati harajin da take karɓa na cikin gida ta yanke shi da rabi, kashi 50 cikin 100.
Alkalaman hukumar ƙididdiga ta ƙasar sun ce hauhawar farashin ya yi ta ƙaruwa ne cikin watanni 12 a jere, inda ya kai zuwa kashi 28.9 daga kashi 28.2. Ibrahim Malam Goje daga Bauchi, RFI Hausa.
Sabbin alkaluma na nuna cewar darajar naira na faɗuwa mafi muni a jiya Litinin, bayan da darajar kuɗin na Najeriya ya koma naira 1,712 kan kowace dala Amurka guda, farashin da ya kusa yin daidai da na kasuwar canjin bayan fage. Darajar naira dai na ci gaba da jin jiki a kasuwar canjin kuɗaɗen ƙetare duk da ikirarin ɗaukan matakan kawo ƙarshen matsalar da babban bankin Najeriya CBN ke yi. Kan haka Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin tattalin arziki Alhaji Shu'aibu Idris Mikati.
An kawo wannan Yemi Cardoso, mutumin kirki ne, yana da natsuwa, amma bisa dukkan alamu ya zama kamar magen lami. An yi wajen watanni 5 ko 6 bayan da aka sa shi, amma kira taron da ake yi ana tattauna matsalolin tattalin arzikin ƙasar Najeriya da muke kira Monetary Policy Committee a turance. Bawan nan ya kasa kira.
To yanzu haka da muke magana da kai, hukumar EFCC ta ce ta kafa ko kuma ta baza jami'anta domin ita tana ganin masu hada-hadar kuɗaɗen ƙasashen ƙetaren suke haifar da matsala.
Wanda suke sai da dala su ne suke da dalan, kawo masa ake su sayar. Asali ma in akwai wa'inda ya kamata wannan hukumar binciken EFCC ta sa ido a kai, ai su ne bankunan Najeriya, an kuma ƙyale su. Shi harkan tattalin arziki yana buƙatar tsare-tsare, ba kuma a yi su hauma-hauma ba kamar yadda shi Bola Ahmed Tinubu ya yi.
Alhaji Shu'aibu Mikati kenan. Hukumar kula da basuka a ƙasashen yammacin Afirka ta ce a makon da ya gabata ne jamhuriyar Nijar daga biyan bashin sefa biliyan 13 da miliyan 400, kwatankwacin dala Amurka miliyan 22. A cewar hukumar, ya zuwa yanzu adadin bashin da ake bin ƙasar ya kai dala Amurka miliyan 519 tun bayan kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya a watan Yuli da kuma dakatar da ƙasar daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka. Bayanai sun nuna cewar hakan ta faru ne sakamakon takunkuman da ƙasashe da kuma ƙungiyoyi suka ƙaƙabawa ƙasar ta Nijar biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi.
Tsohon ministan harkokin wajen Burkina Faso Ouedraogo ya fito bainar jama'a a wani faifan bidiyo, lamarin da ke tabbatar da kasancewarsa a raye tun bayan ta sakeyarsa zuwa fagen daga da gwamnatin sojin ƙasar ta yi. Azima Bashir Aminu na ɗauke da cigaban labarin.
Tsohon ministan harkokin wajen na Burkina Faso Ablassé Ouédraogo mai shekaru 70, wanda aka tilasta wa shiga aikin soja tare da tusa ƙeyarsa zuwa fagen daga don yaƙi da ta'addanci, bai da jami'an tsaro suka kame shi a ranar 24 ga watan Disamban bara, kuma tun a wancan lokaci ne ba a sake jin ɗuriyarsa ba sai a wannan lokaci. Kaman na Ablassé Ouédraogo na zuwa ne bayan matsin lambarsa ga sojin Burkina Faso a yaƙin da suke da 'yan ta'adda, inda yi zargin cewa jami'an tsaron ƙasar ba da gaske suke a yaƙin ba. Kwatsam wani faifan bidiyo a jiya Litinin ya nuno tsohon ministan na bakin daga don yaƙi da 'yan ta'adda, kamar dai yadda gwamnatin ƙasar ta rasa ƙeyarsa domin yi. Da dai masu sharhi suka fara tsokaci game da dalilin sakin faifan bidiyon daga gwamnatin ta Burkina Faso, suna masu cewa matakin wani yunkuri ne na kulla bakin dukkanin masu yunkurin caccakar salon kamun ludayin sojojin na Burkina Faso a yaƙin su da ta'addancin da ya addabi ƙasar.
To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Masu zanga-zangar adawa a Rwanda sun kona motocin ƙasashen yammacin duniya a jiya Litinin a birnin Goma da ke gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda suka zarge su da goyon bayan Kigali ta hannun 'yan tawayen M23. Usman Tunau na ɗauke da cigaban labarin.
An gwabza fada tsakanin 'yan tawayen M23, mafi akasarinsu 'yan kabilar Tutsi, da dakarun gwamnatin Congo a kusa da garin Sake mai tazarar kilomita 20 daga birnin Goma a arewacin Kivu. DR Congo da Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙasashen yammacin duniya sun ce Rwanda tana goyon bayan 'yan tawaye a wani yunkuri na sarrafa albarkatun ma'adanai, zargin da gwamnatin Kigali ta sha musantawa. Masu zanga-zanga da dama sun taka tutocin Amurka, Tarayyar Turai, Faransa da Poland. Muna kan titi ne domin yin tur da Allah wadai kan tsananin da 'yan Congo ke fama da shi, kamar yadda wani ya shaida wa AFP. Ya kara da cewa Rwanda na kashe mu a kullum, kuma ƙasashen duniya suna goyon bayan su, shi ya sa muka kona waɗannan tutoci. A ranar Asabar ɗin da ta gabata, sojojin ƙasar Congo suka zargi Rwanda da yin amfani da jirgi mara matuki wajen kai hari a filin jirgin Goma. 'Yan bindiga sun shafe shekaru da dama suna tabkata asa a gabacin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo bayan yaƙin da aka yi a shekarun 1990 da farkon shekara ta 2000.
Shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya ce kuɗin shigar da ake samu daga mashigan tekun Suez Canal da ke ƙasar ya ragu da kashi 50 cikin 100 sakamakon hare-haren da mayaƙan Houthi ke kaiwa jiragen ruwa. Nasiruddin Muhammad ya haɗa mana rahoto.
Mashigar tekun na ɗaya daga cikin manyan wuraren da ƙasar Masar ke samun kuɗin shiga, inda hakan ya janyo na ƙasu ga tattalin arzikinta. Tun daga watan Nuwamban shekarar da ta gabata ne mayaƙan Hutu suka fara kai wa jiragen ruwan da ke zuwa mashigar Adin da Bahar Maliya hari. Sai dai mayaƙan na Hutu sun ce burinsu shine farmakan jiragen ruwan Isra'ila da nufin nuna goyon baya ga al'ummar Falasɗinu. Wannan hare-hare ya tilasta wa jiragen da ke ratsa mashigan ruwan na Suez zuwa Bahar Maliya karkata akalarsu, duk da kasancewar mashigin a matsayin hanyar da ke fitar da akalla kashi 12 cikin 100 na kayayyakin da ake hada-hadar su ta ruwa. A ƙarshen watan Janairun da ya gabata, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin jiragen ruwan da ke wucewa ta gabar mashigar tekun ta Suez ya ragu da kashi 42 cikin 100.
A jiya Litinin ne wakilan al'ummar Falasɗinawa suka buƙaci alkalan Kotun Kolin Majalisar Ɗinkin Duniya da su ayyana mamayar da Isra'ila ke yi a yankunansu a matsayin haramtacciya. Suna masu ba da shawarar samar da ƙasashe biyu don samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Sun dai miƙa buƙatar tasu ce lokacin fara zaman mako guda da kotun ke yi a kotun ƙasa da ƙasa. Rikicin baya-bayan nan ya biyo bayan harin da Hamas ta kai Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, wanda ya ƙara hargitsa lamura a yankin Gabas ta Tsakiya tare da haifar da koma baya a ƙoƙarin neman hanyar samar da zaman lafiya da ake yi. Ƙungiyar ECOWAS na ci gaba da lalubo hanyoyin warware rikicin da ke tsakaninta da ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, waɗanda sojoji suka yi wa juyin mulki. Tuni ƙungiyar ta sanya musu takunkumin karya tattalin arziki, yayin da su kuma suka bayyana ficewarsu daga cikinta.
A ƙarshen wannan makon ne ake sa ran ECOWAS ta gudanar da taro na musamman domin nazari akan rahotannin da take karɓa dangane da waɗannan ƙasashe. Dangane da waɗannan takunkumai, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya, Malam Isa Sunusi, kuma ga yadda zantawar tasu ta gudana.
Malam Isa Sanusi, daraktan Amnesty International, ya kuke kallon wannan dambarwa ta ECOWAS da ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso da sojoji suka yi juyin mulki?
To, gaskiya halin da ake ciki a wannan yanki abu ne da bai kamata ya faru ba, domin wannan yanki ne da yake fama da bala'in yunwa da talauci da matsalar tsaro da kuma ƙalubale na kasancewa mafi yawan mutanen ƙasashen nan suna cikin talauci ne mai tsanani. Saboda haka kamata yi shugabannin siyasa na waɗannan ƙasashe su bi doka, sannan kuma su tabbatar da cewa a dai abin da za su yi bai jefa al'umma a cikin matsala ba. Babban abin damuwa shine masu mulki da 'yan siyasa da sojoji kamata yi duk wani saɓani da suke da shi a sasanta shi bisa doka, kuma abu abin da kundin tsarin mulki ya faɗa, sannan kuma a bi tsari wanda yake shine shari'a ta yadda da shi. Wannan shine zai kawo kwanciyar hankali, domin idan har aka ce kowa kawai zai yi abin da ya ga dama idan yana da ƙarfi, to kaga ba za a zauna lafiya a duniya baki ɗaya ba. Saboda haka kamata yi su zauna su yi ƙara nazari, su duba su ga wannan abubuwa dambarwa da suke ciki da farraka da aka samu a ECOWAS zai iya ƙara jefa mutanen waɗannan ƙasashe cikin bala'i, kuma ba haka ya kamata ba.
To, kamar yadda ka faɗa, yanzu haka talakawan da suka fito daga waɗannan ƙasashe na kuka irin halin da aka samu kai na tsadar rayuwa. Kamar me ya fi dacewa a yi cikin gaggawa domin kawo ƙarshen wannan dambarwa?
To, abin da ya kamata dai gaskiya shugabannin waɗannan ƙasashe su mayar da son zuciyarsu gefe, sannan kuma su bi doka. Babu yadda za a yi a samu zaman lafiya idan kawai mutum yana da bindiga rana ɗaya zai tashi ya ba da wasu dalilai na banza da wofi ya ce shi ya ƙwace mulki. Ba zai yiwu ba, ba ƙasar da za a zauna haka. Ba yadda za a yi a samu ci gaba idan ana irin wannan hali. Sannan wannan yanki ana ƙoƙari ne a kafa mulki na gaskiya wanda yake da goyon bayan al'umma. To idan ya zamana kuma mutane suna yin abin da suka ga dama, to kaga gaskiya hakan ba za ta yiwu ba. Saboda haka abin da ya kamata a yi shine abu doka. A koda yaushe mutane suna amincewa ne a tsakanin su cewa to wannan shine kundin tsarin mulki kuma za mu masa biyayya. To me yasa ba za a yi ba? A tsaya abu doka, abu shari'a, a tabbatar da cewa an sasanta duk wani saɓani. Sannan wanda suka karɓi mulki ba bisa ka'ida ba su sani akan cewa su ma suna so a musu biyayya. To ya za a yi a musu biyayya alhali su sun karɓi mulki ne ta hanyar da take ba ta biyayya ga tsarin mulki da dokoki ba? To ya kamata ne a tsaya a duba wannan abu. Amma abu mai muhimmanci yanzu da ya kamata a yi shine a kawar da magana duk ta siyasa, a da abin da za a fi ba muhimmanci shine kwanciyar hankali da lumana.